Lokacin da aka sace ɗalibai 300 daga makarantar Kankara, in yi drone ɗin da zai iya gane abubuwa saboda sojojinmu da 'yan sanda da jami'an tsaronmu su samu sauƙin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Sunana Ashiru A. Ashiru, na karanta physics a Jami'ar Alƙalam University, na gama a shekara ta 2001. Muna yin drone wanda ake ce ma jirgi mai sarrafa kansa, saboda shi ne dai future. So abin da ya sa muka yi wannan abun, mu ma muna so Najeriya ta zamo cewa tana da ƙarfin technology da za ta yi wa'innan drones ɗin nata na kanta, ba ta ringa importing ba daga ƙasashen da suka ci gaba. Lokacin muna makaranta, ina tunanin mun fara da wani quadcopter ne. Mun yi shi lokacin ina tunanin level 3 ɗina or so, sai na yi tunanin lokacin da aka sace ɗalibai 300 daga makarantar Kankara, in yi drone ɗin da zai iya gane abubuwa saboda sojojinmu da 'yan sanda da jami'an tsaronmu su samu sauƙin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. So mun fara lokacin daga quadcopter. Bayan mun gama, na yi wannan quadcopter, muka haɗu da abokaina su Murtala da Sadiq, muka yi tunanin fixed wing drone, shine drone ɗin da zai iya tafiya waje mai nisa kuma ya tara bayanan sirri da yawa. Kashi 60 daga abin a nan gida muke yi, wasu da za ka iya gani da polystyrene ake yin drone ɗin, but amma akwai abubuwan da gaskiya ba mu da su a nan, online muke importing ɗinsu. Da yake muna son abin, daga aljihunmu muke yi, abin da kuma ya fi ɗan ƙarfinmu iyayenmu muke sawa su ba mu kuɗi mu yi. But muna so gwamnati ta shigo wannan harkan ta yi encouraging, ba wai mu ba kawai, matasan da suke son kimiyya da fasaha. Akwai military sun nuna suna da interest a kan shi, but har yanzu dai irin ba mu samu official cooperation ba da zai ba mu ƙarfin gwiwan yin manya-manyan projects ɗin da zai taimaki ƙasarmu da mu kanmu masu yin aikin, because in kana abun nan yau da gobe za ka ringa samun experience, kuma za ka ringa wasu kurakuran da in ka gyara za ka yi learning from your own mistakes. Ƙalubalen da muka samu lokacin da ba mu iya abin ba, na farko mun samu ƙalubalen structure. Mun yi na wooden farko-farko, mun yi na wooden quadcopter, wajen flying ya ba mu tashin hankali sosai, sai muka dawo muka yi na PVC piping. So but amma a lokacin mun samu drone ɗin ya samu stability, ya tashi, because komi in za ka yi shi daga farko gaskiya na da wahala. Wow, I can't say gaskiya, amma suna da yawa. Gaskiya suna da yawa. So wasu in muka yi su za su fashe, mu ƙara cire kayan mu sa a wasu, wasu kuma in muka yi su suna nan har su tsufa, structure ya fara fading, mu yadda su mu ƙara yin wani. Da yanda abubuwa suke tafiya, ni on my own ina tunanin nan gaba za mu yi ƙarfin da mu ma za mu yi wannan technology da ƙasashen Afirka waɗanda suke fama da matsaloli kamar mu za su zo su siya. Kuma in muka samu goyon baya sosai nan gaba, duniya ma za ta iya zuwa ta siya, because Nigeria, I see, ina ganin mu a ƙasa mai ci gaba a nan gaba, kuma mai jajirtattun matasan da za su iya kawo mata ci gaba.